To sai mun karanta ce Allah ya ce ba a tilasta mutum ya karɓi addini. Ko ya ce la ikraha fi din, babu tilastawa cikin addini. Wato musulunci baya tilastawa wanda ba musulmi ba ya zo ya karɓi musulunci dole. Amma wanda ya shiga musulunci wato wajibi ne ya dokokin musulunci. To za mu tashi kuma wanda Allah yake cewa Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To Allah waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin al'amura waɗanda suka yi imani da shi. Allah shi ne waliyin waɗanda suka yi imani da shi. Amma da waliyi wato wanda suke so wanda yake taimakon shi ne waliyi. Allah shi ne waliyin waɗanda suka yi imani da shi, shi ke taimakon su, shi ke kare su, shi ke sa su nasara. Yukhrijuhum min al-dhulumat, shi ke fitar su daga cikin dufai na kafirci ila nuri zuwa ga hasken imani. والذين كفروا أما waɗanda suka kafirta awliya'uhum at-taghut, su ma suna da waliyai, waliyan su shi ne shaitan. Shi kan shaitan yukhrijunahum fitar su yake yi minan nuri daga haske ila zulumati zuwa ga minan nuri daga haske ila zulumati zuwa ga dufai. Ulaika to irin waɗannan ashabun nar su ne wanda Allah ya tsare mu da wuta. In fiha khalidun ko masu dawwama ne cikin wuta, ma kuna fiha abada, masu dawwama ne cikin ta har abada. Kuma da kada fi ma ya ce sai Ubangiji kuma ya ambata cikin abin da za a karanta yanzu sai ka dai wasu kisoshi guda biyu ga sunan.
ألم
Ana zuwa a azima ne masu girman gaske suna jan hankalin mutane da fahimta addini. Idan ma ɗaya daga cikin kisan tarshidu ila anna ma utiya shay'an min mulkin duniya, tana karantar da cewa duk wanda aka bashi wani abu na mulkin duniya ya samu ɗaukaka a duniya. Wa rufi aka kuma ɗaukaka ya Allah ya kuwa ne a kan ‘yan uwansa, Allah ya takabba alaihi kada mu girman kai. Ya kan banza, ya idan wafi. Kaga abin da idan malami da yau sai ke da idan wafi kenan in ya tura ba ya yi wani kira ba wani ya karɓo wani kira da kuma ba ya karɓo ba suna shi kenan. Ko ba gaskiya ba. Haka mai kuɗi ya ce mafiya kan banza mafiya kan wafi. Kenan ya tura ba wani kira da babansa da kyar ke ci cin abinci, ‘ya'ya na ko ne. Sai ga su tare da ko, to haka nan mai mulki talakawan banza ruwan mai. Ko shi ne ya ce abin nan Allah ya takabbar alai kada ya musu girman kai, wala ya kuma illa bima anzala Allah fihim, wa kada ya hukunci sai game da irin abin da Allah ya saukar cikin su. Wa in lam yatawarra, idan bai kankan da kai shi ba ya koma ga Allah ba, fa akhiruhu al-khizyu wa dima, ƙarshen sa kunyata da kuma rushewa. Wa thaniya kisa ta biyu tashi ila annahu la yaqdiru ala shay'in, wato babu wahala ga yin wani aiki a mara Allah bi wanda Allah ya ce ayi. In Allah ya ce ayi kaza, wato in ka tashi za ka yi da kyakkyawan manufa ne, Allah zai so ya ma aiki sai ga aikin da sauƙi. Kamar Annabi Musa lokacin da ya fito daga Madyan zai zo maka, ya fara hanya kuma cikin dare yana riƙe da ɗan sandarsa sai hango wuta. Sai ce mata ku zauna a nan zan tafi inda na wuta cikin dare akwai mutane. Zan tafi da Allah samu wanda yake kuma akwai sanyi, zan samu mana bakin wuta don mu zo kuma ma mu tafi gumi ku kora ku ji ko kuma in na je can na da mutane ba wanda wani na hanya. Ina zuwa wajen sai an kira shi. Sai masa ya kai Musa, ni ne Allah Ubangiji na. Menene a hannunka na dama?
Sanda ta ce Allah ya jefa da sanda. Ya jefa da sanda, sanda ta zama macijiya. Ƙatuwar macijiya, bai taɓa ganin macijiya da girma ba irin ta. An ce walla mudbira, an yi juya da gudu. Allah ce masa ya dawo. Da ya dawo Allah ce kama macijiya kar ka yi tsoro. Ko ba ta sai ta wajen kama maciji, macijiya sai ta kama sai ta dawo. Sai kenan Allah ya ce a yau ga ko da kana ganin da gare ka akwai wahala, kafin a da kyakkyawan manufa sai da sauƙi. Ko shi ne ya ce abin nan, wa in kana fi zahiri su'uba, ko da yake a bayyane za a fara gani kamar akwai wahala, wa huwa inda Allah yasir, wajen Allah mai sauƙi, mai sauƙi ne. Wa sahal wa yasir, mai sauƙi ne, wa sahal kuma abin nan yana da sauƙin gaske. Wal mudar ala zikri ne, abin da ake nufi dai wato kayi abin da kyakkyawan manufa, niyyar bawa. Wa bi tarhi bi rabbil ali, da kuma amincewarsa game da Ubangiji sa maɗaukaki. Allah sai ya ce.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wa alam tara, shin baka gani ba, ila allazi hajja Ibrahim fi rabbihi, ga wanda ya jayayya da Ibrahim cikin Ubangijinsa, cikin al'amarin Ubangijinsa, wato Namrud ne. An samu wani kafiri babba wanda ake kiransa Namrud. An ce duniya mutane huɗu suka mallaki duniya. Biyu muminai, biyu kafirai. Muminai akwai Annabi Sulaiman, Allah ya mallaka mai duniya. Akwai kuma Zulkarnaini. Ko wa yas'alunaka an Dhil Qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. To, kafirai akwai Bukhtu Nasar, akwai Shaddad bin Ad, kuma akwai Namaru. Wasu na ce Namaru, wasu na ce Bukhtu Nasar, amma dai an fi ƙarfi a kan Namaru. To, Namaru ya ce shi Allah ne, amma ana bauta masa. Annabi Ibrahim da ya taso wajen shi da ya suka duba, shi da ake kan kaga abin. Ila allazi hajja Ibrahim, ga wannan da ya tarayya da Ibrahim fi rabbihi cikin shi al'amarin ubangijinsa, an atahu Allahu mulka, don kawai Allah ya ba shi mulki, ya ba shi mulki. Ai hamalahu bataruhu min ni'matillahi ala zalika, wato girman kai da ya ɗauke shi da ni'imar, don ni'imar Allah da ya ba shi. Wa huwa Namaru, shine Namaru. Ka gaya wa al'umma ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam don su san labarinsa. In qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya je gare shi, lamma qala lahu, lokacin da ya ce masa, man rabbuka Ibrahim, wane ne Ubangijinka? Alladhi tad'una ilayhi, wanda kake kira mu zuwa gare shi, ma na ce kana da wani Ubangiji, wane ne wannan? Sai Ibrahim ya ce, rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Ubangiji na shine wanda yake rayawa, shine wanda yake kashewa. Ubangiji na. Shi ke nan kawai yana rayawa, yana kashewa, shi ya sa Ubangiji. Kenan ba ka ganin ma Allah ba ne? Ko? Ana, wato shi Namaru sai ya ce, ana uhyi wa umiitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. Bil qatl wal afwi, ina iya kashe mutum in yafe ma wani. Wani abu da sai ya sa a kira masa, ya ce, ya sa a kira ci kora, ya ce a kira ba waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa a nan gidan yari ya wasu. A kawo su, a kawo biyu a na Ibrahim. Ce wani hukunci ke kan ku? Suka ce kisa. Kun taɓa tsammanin za ku da su da amin shi kai kai ma sai ya ce ya kashe ma. Kaga na kashe na ne. Ba za a Ibrahim ya gane wannan wawa ne. Domin kana jayayya da mutumin da bai san addini ba, ko ka kawo aya bai fahimta, ko ka kawo hadisi bai fahimta, to wannan abin nan kana amfani da abin da zai kama hankali da lokaci.
Ko? Shi ne ya ce masa bilkatali ina raya ko bin fara abin da ne sai ya kira mutane biyu ko wa kutila fa qatala ihdahuma, wato sai kashe ɗaya, wa taraka al-akhar, sai ya bar ɗayan. Falamma ra'ahu gari lokacin da Annabi Ibrahim ya gan shi wawa ne wannan, wawa sarki kenan. Ala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi muntakilan ila hujjati wadiha min ayati ya bar wannan kuma koma da wata. Ya ce to fa inna domin yanzu hujja ce ka zo ka rage ni ko wallahu la ba ga wani mota ko an tashi zai zo karba ko BLJH 2526 amma kullum mota ko ba ko ba ko da ne ko Honda ce, mota Honda ce, Honda ce mota. Ba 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 ba, Allah ya saka. Ko wancan ba da yi ko? A tun da tana yi suna abu ya haɗe ko? Eh? Ko ke gare? Tunda wayannan suna yi? A juya wannan. Wani ya zuwa, amma shi dan duba muku wannan ko? Kafin ya zo, ina wani kai? Ina wannan, ina kai, zai kira shi. Ina abu. Kun sani Yahud sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. Nasara sun ce Almasihu ɗan Allah ne, Isa ɗan Allah ne. Yahud kuma suka ce Uzairu ɗan Allah ne. To abin da ya sa suka ce Uzairu ɗan Allah ne shi ne wannan. Wata rana Uzairu ya fito da zai wani tafiya na nasa yana kan jaki da kuma guzurinsa. Akwai kunun zaki a cikin gora, akwai kuma gwaiba. To sai zo Baitul Maqdis, sai ya ga Buktu Nasar ya yi Baitul Maqdis, ya caka caka da Baitul Maqdis. Kamar lokacin yaƙi da can yadda ka san yau kuma lokaci lokacin kare karanta ba yanzu ba misali. Yanzu sai na ta mamaki, anya wannan gari ko zai dawo kamar da? Kuma har ya faɗi. Ya ce ya Allah zai iya wannan, ya ce shi Allah zai raya wannan gari ko koma kamar da? A lokacin cikin tafiyar da yake sai Allah ya sa mai barci. Ya sa mai gajiya sai yana jin barci ya fara hamma. Yana fita sai ya zaɓi haka sai ya ga bishiyoyi da tafi ya kawai jakinsa a wancan bishiya, wannan bishiya kuma ya jingina da ya huta, ya ɗan wasu da kuma ya ci gaba. Ya rataye gwarbansa a saman bishiya kuma ya rataye kuma ya fita. Jaki kuma na gaba. Wannan ɗan kwanciyar da yi sai Allah ya karɓi ransa. Bai tashi ba sai da shekara 100. Allah ya hana wani abu ko ya faɗa shi, Allah ya tsare shi. Kuma ya fito ne yana ɗan shekara 40. Allah ya karɓi ransa yana ɗan shekara 40, Allah ya dawo masa ne, sai ya dawo da kuma ɗan shekara 40. Kamar a samu kashi wata shekara 2. Bari mu shiga da mu kwanta mu kafin dare ya mu tashi mu kuma da fita. Suna gudun daga ya musu. Kuma sun fito su shiga cikin kogo. Bari mu kwanta a saboda ba ku tafiya rana ta a gan sun fito gari ya waye suka da gudu suka shiga cikin kogo gari. Idan mun shiga cikin kogon nan mu ɗan kwanta mu huta zuwa dare mun fita mu kama tafiyan mu don kada ya nufi ta kama mu a kashe. Sun shiga wannan sun kwanta za su tashi yau za su tashi wuri shekara 2. Wanda ke kori kafin makara da ya sinina wa ta tisa. To wannan Uzairu shekara 100 da ya shekara 100 sai Allah ya tashi. Kamin ya turo yana da wata kuyanga ɗan shekara 20. Mun hana kuce.
Da shekara 20. To da ya fito kuma yanzu ya samu shekara 100, ita kuma ta samu shekara 120. Ga shi da ƙarfinsa, saurayinsa, amma ita ta yanko da sai dai a kawo ta a shirya ta koma da ita. To sai Allah ya tara Uzairu, sai Allah ya ce masa, kam labista, ka zauna a nan yaushe, zaman ka a nan gwargwadon kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa? To ya zo ya zauna a wajen da misalin da hantsi ne, kuma da Allah ya tashi dawo da ransa, sai dawo da ransa rana za ta faɗi. Sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawm. Ai farkon zama a nan yini ɗaya ne, sai ga rana ba ta ya ce rabin yini rana ba ta faɗi ba. Allah ya ce a bal labista mi'ata am, ka zauna a nan shekara 100. Yanzu ina ba ina guzurinka, ina goban abincinka, wanda ina kununka wanda ka kawo za ka kawo a guzuri, ko ka zuwa ne amma bai ko bai tsami ba, bai tsami ba, wai ba kamar yanzu ya aje kunun zaƙi, kamar yanzu ya lafiya. Allah ya ce to ina da jinka? Sai kalli ido da ba alaman jaki, ba alaman bishiya, ba alaman komi. Da shi ruwa ne na ruwa, sai da shi ɗin shi ɗaya can. Sai to ka bari ka gani, zan gwada maka ina da ikon raya maka ba ma da yi da ya ce ba. Yana ga ina tsaye sai ga wannan asusun suna firgitowa, suna firgitowa, su haɗu, su haɗu, su haɗu, fata ya lulluɓe, nama ya lulluɓe, fata ya lulluɓe, sai ya sai tashi. Da ya hau sai ce a kamun ya hau sai ce wa alamu anna Allah ala kulli shay. Na yanzu na kowa sani cewa abin da Allah ne zai yi yana da ikon, Allah ne ikon yin abin da yake so. Wato wannan tana nuna cewa Allah yana ikon yin abin da yake so. Shi za mu karanta ne. To da Uzair ya koma gida, ko kai ne yanzu ka bar garin ki, misali a ce ka bar Jos, ka tafi wani wuri ka shekara 100. In ka dawo kana gaba ina ne layin Idi mai barkono, a ce mun ɗaukin wannan labari. Ko, su wane ne haka? Domin lokacin an cancanza abubuwa, yanzu mutumin da ya mutu shekara 100 in ya taso yanzu, a ce nan ne Jos, zai yarda? Ba zai yarda ba. To da ya koma sai ya kasa gane ina ne, shi kuma kafin ya fito, to mutane huɗu su suka haɗe sai ya ga sauran. Annabi Musa, da Uzairu, Annabi Haruna, da Haruna. Haruna ɗan uwan Musa, ɗan uwan Musa ne, ɗan yar uwar Annabi Musa ne. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alayhi. Kana min qaumi Musa. To da ya dawo gida, yana tambayar unguwarsu. Gashi saurayi ya abin nan kan da shi ba alamu, babu kurkura, inda ya kwanta ka tashi, kamar ka kwanta yau ka tashi, ka tashi gobe. Saboda haka da ya dawo, yana tambaya, ina ne unguwarsu, unguwarsu a ce unguwarsu Uzairu. Ta, unguwarsu Uzairu, kuma unguwar ma labarin shi muke ji. Labarin da muke ji. Musan da yake bayani, ya mutu tuntuni. Sai ya ce, ai ni ne Uzairu. Kai ne Uzairu? Ni ne Uzairu. Shi kenan wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, ba shi ga kasuwa, shi kenan sai ga Uzairu. Aka zo aka kewaye, kai ne Uzairu? Ya ce, kai ne unguwarmu. Aka ɗauke shi aka kai shi, ina ne gidanmu, aka nuna masa. Wane ne yake da rai a gida? Aka ce ba wani mai rai sai wata tsohuwa tana nan, yangar Uzairu ce. Ya siye ta tun tana ɗan shekara 20, amma yanzu abin nan ta shekara ta 120, ba ta iya, sai a fito da tana makyarkyata, a sa ta ta ji rana, ta ji hantsi a koma da ita. To sai aka ce mata ga Uzairu ya zo. Ta ce Uzairu kuwa? Ce Uzairu. Ce to amma Uzairu kafin ya tafi na san ya haddace Attaura, kuma ga shi Yahudu sun fara Attaura yanzu. Domin su Yahudu kullum faɗa suke da littafin Allah.
Kuma sun kona Linjila Annabi Isa, suka nemi su kashe Isa, kuma Allah ya tsare shi. To idan shi Uzairu ne, a kawo alluna ya rubuta mana Attaura, ya rubuta muku Attaura. Inda Yahudu suka ɓata duk ya gyaggyara domin ya haddace Attaura. Shi kenan malamai Yahudu kuma suka taru. Aka kawo alluna sai rubuta Attaura. Suka ga lalle Attaura Allah ne wannan. Suka ce wannan ɗan Allah ne. Shi yasa Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Mun gane? To yanzu a tarihin Uzairu. Shi ne ya ce, aw kallazi marra ala qaryatin, ko kuma baka ga wanda ya wuce ba ga wata alƙarya, wa hiya Baitul Maqdis, Baitul Maqdis kenan, rakiban yana haye ala himarihi akan jakinsa, wa ma'ahu sillatu tin, yana da gwaiwarsa, wa qulbu asurin, da kuma gora na abin nan, tsuminsa ciki kununsa. Wa huwa Uzair bin Sha'aya, wato Uzair dan Sha'aya ne, annabi, shi kuma annabi ne. Ko abin nan wa ko shi ne ya ce abin nan, wa hiya khawiyatun ala urushiha, ya wuce wannan alƙaryan ta faɗi akan kafar, wato ta yaƙi ya lalata ta, kamar rumfa da kuma ya faɗi haka, wato kenan yaƙi ya lalata ta, faɗi akan kafar ta. Wa ya lalata ta, wato kharabaha Buktu Nasar, wato Buktu Nasar ne al-Babi, ba da an balaga banu Isra'il, bayan banu Isra'il sun kai makura cikin ɓarna, sai Allah ya turo musu Buktu Nasar sai ya kashe su. Wa qatalu, sai ya kashe su, qitalan fahishan, wato kisa mai muni. Wa saba zararihim ko, wato kuma kame abin nan, ƴaƴan suka zama bayi, suka zama fursunonin yaƙi da su. Wa kharaba al-balad, sai rusa garin gaba ɗaya. Ƙala, wato shi wannan mai wucewa a jaki Uzairu sai ya ce muta'ajjiban, ina mai mamaki. Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha, shin ta yaya Allah zai raya wannan gari bayan ta lalace haka? Fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Ko mi'ata amin, wato shekara 100, Allah ya karɓi ransa shekara 100. Kuma ba'athahu, sai Allah ya tada shi kuma. Ya tada shi. Liyurihi kayfiyata zalika, bai nuna masa yadda Allah ke raya gari matacce ma ba gari ba. Qala ta'ala, sai Ubangiji ya ce da gare shi, kam labista, ka zauna a nan shekara nawa ko wata nawa ko kwana nawa? Wato kam labista huna, ka zauna a nan kwana nawa ko shekara nawa ko wata nawa? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, sai ce na zauna nan yini guda, kai ma shashi ko shashin yini ne. Ko li'annahu nama awwal nahar, domin shi yayi baccin sa ne wato a farkon rana, wa qubida, sai aka karɓi ransa, wa uhyiya inda al-ghurub, aka raya shi lokacin rana za ta faɗi. Fa zanna annahu yawmun nabi, sai ya tsammani wato a wannan yinin da aka karɓi ransa ranar lokacin aka tada shi. Qala, sai Allah ya ce da shi, bal a'a, ba haka ba ne, labista mi'ata amin, ka zauna nan shekara 100 Uzairu. Fanzur ila ta'amika, ka dubi abincinka, at-tin, wannan goba, wa sharabika, da kuma abin shanka. Lam yatasanna, bai tsami ba, lam yataghayyar, bai jirkita ba, ma'a tuli zamani, tare da tsawon zamanin nan bai jirkita ba, bai tsami ba. Wanzur ila himarika, kuma kalli abin nan jakinka. Ko? Abin nan. Karɓi ransa ɗin nan sai zama kaman an sa shi a mortuary. Ko ba gaskiya ba? Inda gawa zai iya jimawa bai komai ba. Bai ruɓe ba. To sai ya ce, wanzur ila himarika, kuma ka kalli, ka dubi jakinka. Kaifa huwa, ya jaki yake? Fara'ahu, sai ga jaki maitan, tuni jaki ya mutu. Wa izamuhu ko baydun, kashin sama ya zama fari. Taluku ko fa'alna zalika, ko fa'alna zalika, mun aikata haka ne, Lita'lama, domin ka san, wa linaj'alaka ayatan lin-nas, domin kai kanka mu sanya ka zama wata alama mai gwada cewa an ta kiyama gaskiya ne. Wato aya alal ba cewa wanda ya mutu Allah na iya tada shi. Ko aw in kana kulli shay'in aradna, ko mun sanya ka zama aya ga mutane don su gane cewa abin da muke nufin mu yi ko menene za mu yi shi, inji Ubangiji. Linnas ka zama aya ga mutane, wato haka ce aya abin da zai sa mutum ya ji tsoron Allah shine aya. Wato ila izar kuma ka kalli abin nan kasusuwan jakin min himarika na jakinka. Kaifa nunshizuha, ka kalli za mu raya ta, nuharrikuha, yadda za mu motsa ta, wa narfa'uha, mu ɗaga ta, wa fi qira'atin birra'i. Ko shi ne yake kuma naksuha, sannan mu tufatar da ita lahman ta zan nama. Wa nazara ilaiha, sai ya kalli jakin, wa qad tarakabat, ko wato ta haɗu, ta haɗu, wa kusat lahman, aka tufatar da ita nama, wa nufikha, aka yi busa fihi cikin fihi ruha, aka busa ma rai, wa nahiqa, sai jaki yayi kuka. Ko ya sunan kukan jaki? Ya sunan kukan inda har yayi kuka me ta aka ta? To jaki ba. Kukan jaki. Ba ka yi hawa ne. Ku samu mana gobe. To sai jaki yayi kuka. Ko? Ana sai ya ce, a'lamu, ni yanzu na fi kowa sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai. Ko? Kuma zakara fi ma ya'ti qissatun thalitha, to ga wata kissa kuma ta uku. A kan Allah ya haɗa wannan kisan da wancan ala ma qablaha, ga wanda ke gabanta, bil wawi, da waw, yadullu aw yadullu ko aw li annaha qissatun ma'rufa, ko dai ta kissa ce sananniya inda nabi, ga annabi, lam yaj'alha bi sighati ta'ajjub, sanya ta da hanyar da ya mamaki ba. لأن المقصود فيها, domin abin da ake nufi da wannan kisan, zikruha, ambace ta, wal ibtida'u biha, ay koyi da fi qalbi ma yatma'innu al-qalb, cikin neman abin da zuciya hankali zai kwanta. Ba laifi in baka gane ba, ka ce ina so nuna mun don hankali ko don ɗan adam kullum ya so ya ga yaƙini, ya ga ilmin yaƙini. Kamar akwai randa inda kuke zama, akwai randa kuna zuba ruwa ku sha, kuma da masu san da ruwa a wajen. Mutum na buƙatar ruwa, buɗe ruwa ya sha ya tafiyarsa. To nan sai dai nan ba ruwa, kuma ga randa rufe, ga kuma kofi a kai. Idan ya zo zai sha ruwan, kace ba ruwa wallahi. Zai da har sai ya fara kallon ka tukuna. To ko ba ruwa bar shi, sai ya zo akwai ruwa ka ce na dai tsammani. Da ya buɗe ya ga ba ruwa sai ya yi hankali ya. Amma ga randa rufe, ko kuma ga kofi a kai, ka ce ba ruwa da zai ce ka wannan ne ko sun fara ruwan ruwa ne. Ko? To shi sai ya ce ne?
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا.
Shi ya mutu, mushen jaki a bakin kogi. Don ya tafi ya tsaya kalli ruwa haka nan. To sai ya da jaki ya mutu, mushen jaki gashi bakin kogi. Kifi su zo su ci su koma. Abin nan, ungulu su sauka su ci su tashi. Tsutsa su ci, waɗansu ci. Kuma gashi duk abin da suke ci nan, duk da abin da suke ci ba kuma ƙasa za ta ci, tana cin sauran. Allah zai tako su daga jikin waɗannan ya raya wannan jaki. To sai yana so Allah ya nuna masa don ya gani, ba wai don yana musun Allah ba zai iya ba, wato don ya gani hankalinsa ya abin nan ya nutsu. Ko mun ga Annabi Musa lokacin da Allah ya ba shi labarin cewa mutanen ka, lokacin da ya tafi miƙati ya je karɓo Attaura, ko ya je karɓo shari'a, ya ce bautan ɗan maraƙi.
Hankalinsa ya tashi, amma bai zuba da alluna Attaura ba. Ya san Allah kuma zai masa ƙarya ba. To amma ko da ya tarar mutane su suna bautan ɗan maraƙi, sun kewaye, suna kaɗa bandiri, suna tsalle, suna rawa ga Allah nan. Hankalinsa ya tashi sanda ya zuba alluna Attaura bai sani ba. Sai wato kenan a ainihin yaƙin ya fi ilmin yaƙin. Ko da mutum ka yadda ba zai maka ƙarya ba, amma kana so ka gani. To shi ne ya ce, rabbi ya Ubangiji, arini, nuna min ya Ubangiji, kaifa tuhyi mauta, yadda kake rayar da matacce, yadda kake rayar da matacce. Qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce da shi, awalam tu'min, ba kai imani ba ina da ikon rayar da matacce, Ibrahim? Qala bala, ya ce a'a Ubangiji, na yi imani. Wato walakin liyatma'inna qalbi, na yi wani tambaya ne don zuciya ta ta nutsu. Ko lil mu'ayana, in na gani da ido na. Qala, sai Allah ya ce masa, to ga abin da za ka yi don ka gani. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr, ka kama tsuntsaye guda huɗu. Ka kama tsuntsaye guda huɗu. An ce cikin tsuntsayen akwai, qala fa khudh arba'atan min at-tayr, ko wa abin nan, ka kama tsuntsaye guda huɗu. An ce cikin tsuntsayen akwai zakara, ko akwai kurciya, ga tsuntsaye da wajen guda huɗu. Fasurhunna ilayka, kuma ka kusantar da su zuwa gare ka, ka kalli launin su, ka kalli yadda suke, ka kalli kalan su, sannan kuma ka yanke su. Dukkanin su guda huɗu. Akwai tawus ciki. Tawus shi ne me ya sunan shi da Hausa? A Tawus ai larabci ne. Da gauraka. Teku? Teku ai ruwa ne. Ko? To, idan ka yanka su, ko, fasurhunna ilayka, wato ka kusantar da su zuwa gare ka. Ko? A fasurhunna abin nan bi dammi sadi wa kula bi kasriha, fasurhunna ko kasirhunna. Wato ka kusa, qarribhunna, ka kusantar da su ilaika zuwa gare ka, domin ka tabbatar da sirrinsu, hatta ta'lama ba'da al-iyaya anna dan cikin tsuntsayen nan guda huɗu, wato ka miƙe su, ka dandake su. Ka samu wani abu ka dandake su gaba ɗaya, kamar yadda ake yi, ake fura misali, ka cuɗanya su da jinin da ƙashin da naman da gashin da menene duk gaba ɗaya, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, sannan ka kasa su kashi huɗu. Kuma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, akwai duwatsu a ƙasan, kowane dutse ka je ka ajiye kashi ɗaya, kashi ɗaya, kashi ɗaya, kashi ɗaya. Kuma da uhunna, sannan ka koma gefe ka yi kira, ka ce ku taso da izinin Ubangiji. Ya ce na ka za su zo ma da gaugawa. Da ya koma ya yi haka, shi kenan sai ya ga wannan gashin ya shiga zo ya haɗu da wannan, wannan ya take cikin lokaci guda, kowace zai ta yi inda kanta yake, sai ta dogari kanta sai ta tashi. Da ya ga haka sai ya ce, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Na fi kowa sanin cewa Allah yana da ikon aikata abin da yake so. Ko? Ina ce wa alama, to ka sani anna Allah aziz, cewa lalle Allah mabuwayi ne, la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake gagarar Ubangiji. Hakimu kuma mai hikima ne fi ne cikin aikinsa. Ko? To wannan abin da suke karantarwa, wato ba laifi mutum ya nemi wani abu don wanda zai ƙara masa yaƙini. Wa hadha huwa sirru alladhi ya'lu ala al-uqul, wannan wani irin sirri ne wanda ya fi ƙarfin wato mutane albashari ɗan adam, wato har hankali sai riske shi. Innahu qad yara, sai dai shi ma ya gansa kamar da Ibrahim ya gan shi. Wa qad yasduqu bihi kullu mu'min, kuma kowane mu'mini yana imani da shi. Walakin la yudriku tabi'atahu, amma yaya abin ke faruwa bai sani ba, li'annahu amrullahi, ba al'amarin Ubangiji ne. Wa na su mutane la yuhituna bi shay'in, ba su san komai ba min ilmihi, daga cikin ilimin Allah, illa ma sha, sai abin da Allah ya so sanar da su. Dama Allah ya ce, yas'alunaka 'anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Suna tambaya ka game da numfashi wanda mutum ke rayuwa da shi. Ba zuciya ba, numfashi. Ba shi ake rayuwa ba, in ba shi ba mutum ya mutu ba. To a ina yake a cikin jiki? Eh? Ko ina? Ina ba dole ke waje. To, qul ruhu min amri rabbi, ka ce musu ruhi ɗin nan iya daga cikin al'amarin Ubangiji na.
Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk abin da aka ba ku na ilimi kaɗan ne in an dangana shi ilimin. Sai kuma ya ce,
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
ثم أنه تعالى قد أمر المؤمنين، Allah ya umarci mu'minai bil infaq, cewa dukiyar su ciyar fi sabilillah, don Allah, cikin ɗaukaka addinin Allah. لأن الاستمرار التفاعل, domin wato zai doge wa tsakanin ya ci gaba fariqul mu'minin wa fariqul kuffar, tsakanin mu'minai da kafirai, domin kullum tsakanin ƙarya da gaskiya fara ake. Ƙarya na so ta danna gaskiya, kuma gaskiya tana so ta bayyana. To tilas ne a cire dukiya a bayar don a gina addini. Kenan in babu dukiya babu magana. Amran qad babu wannan al'amari wanda Allah ya hukuntar da shi wa arada ya nufi abin ya faru. Wa bayyana fi ma ya'ti, ku ba su da yawa, kar ku ba su da problem, don ku bar malamai da problem sun shiga uku. Kullum za a ta tara ku a masallaci ne, a ina ne, to jama'a ga wani abu ya taso da gaggawa. Saboda haka wajibi ne gaskiya, wallahi muna wasa da malaman mu. Wallahi ba ina faɗa wani ko don wani ya bani ba, amma dai gaskiya ya kamata mu yi tunani akan al'amarin malami. Ko ba gaskiya ba, malami kamar fitila ne a cikin mutane. Kana da fitila ka guda ɗaya, za ka wasa fitilan ta fashe kuma shi kenan. Yanzu ga ina cikin haka da an ɗauke fitila na muna cikin duhu. Ko ba gaskiya ba, to malamai kamar fitila ne cikin mutane. Kar ku bar su su karkace. Abin da ya sa wasu malamai ke sayar, ke ba da guru da laya da rubutun sha. Wasu dole suke sun san ba gaskiya ba ne. Idan mutum ba za su ci abinci ba, to mutane ba sa taimakon su. Allah shi taimake mu. To taimakon malamai masu wa'azi da limamai masu jan mutane a sallah da masu karantar da mata da masu karantar da yara da masu karantar da mutane a zaure, malaman nan na zaure masu karantar da addini, taimakon su ake yi ne wallahi. Kuma duk abin da malami ka gan shi da shi, kar ya tsore maka ido, domin ɗaukakar ka ce. Domin yadda kiristoci ke ganin malamansu. Ko ba gaskiya ba. Shi ne ya ce, matsalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, don ɗaukaka addinin Allah, kamar habbatin, kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya ta aka ɗauke ta aka shuka ta, ambatat sab'a sanabila, sai ta fitar da zanganiya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, cikin kowace zanganiya ɗaya, mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. 100 sau bakwai. 700. Sai mutum da ya cire naira 1 ya bayar fi sabilillah. A ta sayan kayan wa'azi fi sabilillah. Duk abin da za ka bayar da dukiyanka don ɗaukaka addinin Allah fi sabilillah. Gina makarantu fi sabilillah. Gina masallatai fi sabilillah. Wanda ya gina masallaci ba, duk mutumin da ya je sallah a masallacin nan da haka mutumin da ya sayi kayan wa'azi, duk karantar da mutane da aka yi, duk wanda ya je amfani da wannan wa'azin, ladan da wa'azin daban, kai da kace ma za ka saya ladan ka daban, ba tare da ka taɓa ladan wani ba kuma. Ko aikin masallaci ake, ka tafi ka je kai aiki, aiki nan da kai fi sabilillahi ne, Allah zai baka ladan da ko sai an ka bayar don gina masallaci ko don gina makaranta, ladan sa abin nan 700. In ka ba da 1000 ne, 1000 sau 700, dubu nawa kenan? Suna da yawa. 70,000. Ko? Bayan na ka ba da miliyan 1. To ga shafan ba da miliyan 1 wajen ƙwallo da sauransu. Ko sama da haka. Ko? Ai aikin alkhairi, aikin da mutum zai samu rahama Allah, shaidan ba zai gaba ne. Wallahi shaidan ba zai gaba.
Da ka ciro dukiya za ka yi aikin alkhairi, misali ka ce bari in ba da 10,000, sai ka ce zai fara ka a cikin zuciya. To za ka ba da 10,000, ga sallah ta zo, ga iyalanka, ga uwa da wani, ga kuɗi ya tashi, sai ka fara ragewa. To zan ba da 5,000. Cikin zuciya ka kai kaɗai, hannunka dai na kan kuɗi. Zuciya na da za ka ce to 5,000 ai ya yawa. Yanzu ma an ka bayar ranar gaba ma na sake neman taimako. Ko 1,000 ka bayar ai ya. Sai ka ɗauko 1,000 kana lissafi, sai ce to 1,000 ai yawa, yanzu cikin nan wa ba 1,000. In ka ba da 500 ai ka ga kallon ka ba za a yi, sai fara ragewa. Ƙarshe sai ba ɗauko na 500 shi da haka shaidan yake. Shi ne yake masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah, kamar masali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce ambatat sab'a sanabila, wacce ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, cikin kowace zangarniya ɗaya, mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. Kazalika nafaqatun, haka nan abin da suka ciyar, wa ba fatta wallahi shaitan ba zai ba. Da ka ciro dukiya za ka yi aikin alkhairi, misali ka ce bari in ba da 10,000, sai ka ce zai fara ka a cikin zuciya. To za ka ba da 10,000, ga sallah ta zo, ga iyalanka, ga uwa da wani, ga kuɗi ya tashi, sai ka fara ragewa. To zan ba da 5,000. Cikin zuciya ka kai kaɗai, hannunka dai na kan kuɗi. Zuciya na da za ka ce to 5,000 ai ya yawa. Yanzu ma an ka bayar ranar gaba ma na sake neman taimako. Ko 1,000 ka bayar ai ya. Sai ka ɗauko 1,000 kana lissafi, sai ka to 1,000 ai yawa, yanzu cikin nan wa ba 1,000. In ka ba da 500 ai ka ga kallon ka ba za a yi, sai fara ragewa. Ƙarshe sai ba ɗauko na 500 shi da haka shaidan yake. Shi ne yake masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah, kamar masali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce ambatat sab'a sanabila, wacce ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, cikin kowace zangarniya ɗaya, mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. Wa kazalika nafaqatun, haka nan abin da suka ciyar, wa ba fatta kan ne kakan ne kakan ƙaru ninki ba ninki da saba mi'a har 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ina ninka abin da ya sa ga wanda yake so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwacin falala da kuma masani. Sai kuma yake
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم، ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Idan ka ne yin alkhairi, idan ka ne yin alkhairi, wato ka yi ƙoƙari ka gabatar da shi. Alkhairi ba a jinkirinsa, don ba ka sani ba kafin ka yi kafin ka mutu. Kaga sai ka samu ladan niyyar yi kawai lada ɗaya. Amma in ka yi da kanka, ka ga ladan da Allah zai baka. Saboda haka ba a jinkirin aikin alkhairi. In ka ce za ka alkhairi, marmaza ka yi, don ba ka sani ba ko za ka ko ba hannun ka yake ba. To shi ne yake alladina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan kuma ba sa biye, ba sa yin bita da kulli ga irin abin da suka ciyar, mannan su yi gori alal mutum ga wanda suka masa, suka ciyar da shi, suka ciyar da shi ɗin nan, ko wala adan, kuma babu wata cuta, wato lahum ajruhum, suna da ladar cikin sa inda rabbihim, wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. A ce ba kyau mutum ya yi alkhairi kuma ya yi wa alheri nan.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Qawlun ma'rufun, magana mai kyau, Wato mutum ya zo neman taimako wajenka, ba ka da halin taimaka masa, ka masa magana mai kyau. Ba da ya haƙuri yanzu ba. Sai haƙuri. Sai Allah ya kawo. Allah ya ba asiri, kai haƙuri. Babu yanzu. To amma mutum ya zo ka masa tsawa, ka ga ba kyau. Ko ya zo ka dake shi ka ɓata rai, kai ka ba ba Allah duk ya ne. Ko ka ba shi da zai je ka ba shi ƙoƙari. Ya kana ba. To qawlun ma'ruf, magana mai kyau, nasihatun lillahi wa rasulihi wa maghfiratun, da kuma rufin asiri, wato khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ya fi sadakan da mutum zai bayar bayan ya bayar kuma ya muguwan magana a kai. A sai mutum ya zo neman taimako wajen ka, ba ka ba shi ba, ka masa magana mai kyau. Kuma bayan ka masa magana mai kyau, kuma ka rufa masa asiri. Kada da ya kuma ka zo da karuwa a mutane kuma da mutane wawaye ka ji da ya wurin ba rawa ya rawa a bashi ba. To ba kyau. Wallahu ganiyyun, Allah mawadaci ne, halimun kuma mai haƙuri bisa dole kuma Ubangiji na jinkirtar da hukumarsa anil ma'ani wal mu'zi, wato yana jinkirtar da hukumarsa ga mai gori da mai cutarwa su ga alkhairi. Allah baya so. Domin ka gode wa Allah da Allah ya sa wani talauci ya turo shi wajen ka rufa masa asiri. Sai in ba ka da nan ba kada ka yaudare shi. Ba kai kai na adam, antum fuqara ila Allah. Ko akwai ko na kuɗin mutum za ka taɓa shi wani lokaci ba da shi don ba kuɗin da ya yawo ba. To a gaskiya in ya zo ka yi haƙuri sai wani lokaci. Ya taɓa ce je ka zo, kuma zo ka sake juya shi, je ka zo, zo ka sake juya shi, je ka zo. Allah ya sauka. Sai kuma ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
ومثل الذين ينفقون أموالهم, يا أيها الذين آمنوا, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakokin da kuke yi, aikin alkhairin da kuke yi, kada ku ɓata shi, kada ku ɓata ladan aikin alkhairin da kuke yi, bil manni da gori, wal adha da cutarwa. Wato duk mutumin da ka masa wani alkhairi, in dai don Allah ne, bai kamata ka masa gori ba, kuma bai kamata ka masa wata muguwar magana ba. In ka yi kamar wato kana wa Allah gori ne, ba kana masa ba ne. In kuka haka sai ku zama kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, sai ku zama kamar mutumin da yake ɗaukan dukiyarsa ya ciyar da ita ba don Allah ba, don riya, don mutane su gani. Ko san wasu mutane ba su yi alheri sai sun ga an taru. Sai zo ya ƙarya wani ce na ba da miliyan kaza, a ce ƙarya ne. Sai ya ba ku cek. Bankin da ba ku cek ɗin ba da rubutu a ciki. Sai kun ya ce ai Alhaji ba kuɗin sa nan yanzu. To kun ce oh sorry, ba wannan bankin ba. Ku dawo ku shi kaza, ya jin haka da ku ke. Nan ko ya zo ya ce ba da kaza. To mutumin da ya zo cikin jama'a ya yi ƙarya cewa ya ba da dukiya kaza don gina addini. Misali, waɗansu kuma suna nan ta ce to za a yi irin rashin anyamurai. Ko sun ce anyamurai idan suka yi aure, wani yake gaya ma ai, ya ce ai ajin malam da muna yi wato yana da kyau. Sai mutum ya riko 200, sai zai ce ya ba da 10,000 ga su, 200 a cikin leda, sai baya. To duk mutumin da yawa Allah haka, ana wani kira don a kawo taimako a gina addini. Kai da ka zo sai ka shirya da ɗan kwamitin na wannan launching ɗin domin a buga mutane. Ko sai a ce to zan zo in ce na ba da miliyan 1, amma a gaskiya 100,000 ne. 100,000 ne zan ba. Zan yi wannan don koya wa mutum, don kada an tashi a zo a yi lissafi a ce an samu kaza, kuma a za ka zauna haka ba kuma ku sani ne.
Zan haka don in zuga sauran mutane. Ce eh, to shi kenan aji ai ya kyau. Shi kenan sai ka zo kuma ce to na ba da miliyan 1. To ka ba da 100,000 ko Allah ya ka ba ni sauro sai ka biya a lahira. Kowa ya na.
Wannan a wajen aikin Allah kawai ko a wani wuri?
A'a, ai yanzu mutum duka ai musulunci ne.
Idan misali a wajen local government sauran zan masu kawo mana idan a aiki.
Don a aiki.
A wuri. Sai an samu wani tukuna. Wani wani kuɗi masu yawa don masu su manyan masu kuɗi. Kowa zai kawo kankani ne. Amma wannan kuɗi ne yawa kowa ba a son a wuce shi.
To
haka ya kawo don a yi wa jama'a aiki.
Amma wannan da ya faɗa gaskiya ne?
A ba gaskiya.
To mu gyara. Ba gyara. Ko? To shi ne ya ce abin nan, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna kuka yi imani, la tubtilu sadaqatukum, kar ku ɓata sadakokin da kuke yi, kar ku ɓata ladan su, bil manni da gori wal adha da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu, sai kuma kamar mutumin da yake ɗaukar dukiyarsa ya ciyar ri'a annabi don riya ya nuna wa mutane. Kaga wannan riya ne. Ko ba gaskiya ba kyau. In za ka yi aikin alheri ba sai an tara jama'a ba. Wato ka yi zakka ce kuma aka ce ana so ka fitar, ka yi ba riya cikin zakka. Ba riya cikin zakka. Domin idan ka fitar kan akwai wani kusa da kai wanda zai fitarwa zai tsagu. Talakawa kuma za su gane shi, za su tsago shi, ce wani ku zai yi. Ko? Saboda haka fa masalu ko abin nan, wala yu'minu billahi, bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da ranar lahira, domin duk mutumin da ya aiki don mutane sai ya tafi lahira Allah ya ba shi ladan Allah ya na ga zuciya ba don ne kai ba, don a ce wani ya ne tafi wajen mutane sun fa sun riga sun baka da sun faɗa. So suke su faɗa su ce kai malami ne mai ilimi ne, ko kuma kai mai kuɗi ne, ko kuma ai kai mai mulki ne, ko kai mai taimakon jama'a ne. To sun faɗa, ka zo yana malami. Na ga zuciyar ka da kake aikin baka yi Allah. Kun ga abin da yake damun wasu malamai kenan. Sai mutum ya koma wai shi ya faɗi maganar da ba a taɓa ji a wajen wani malami ba sai shi ba a ce ka ba akwai ilimi. To ga ilimin ka ma za ka shirya mutane ai ya zama ba ilimi gaskiya ko ba gaskiya ba. Ko shi ne ya ce abin nan, fa masaluhu, to misalin mai irin wannan aiki kamar wani wawan manomi ne. Gashi nan, wato da ya tashi noma sai je sha wahala ya samu dutse fa, wato dutse ne haka mai faɗi, mun gane, dutse ne haka amma kuma yana da faɗi kamar fili ne haka, amma dutse ne ba da tsawo sosai, amma dutse ne yana da, mun gane wannan dutse. To sai ya sha wahala ya ta ɗiban ƙasa, ya ta ɗiban ƙasa yana tarawa, sai da ya kan dutse tarawa sai da ƙasa. Kuma da damina ne, shi kan sai dai ya shuki. Shi kan da ya shuki sai ya koma gida yana murna, sai ya ga ruwa a wannan bakin ƙwarya a kan wannan gonar tasa. Sai gonar abin da ruwa ya shanye abin nan. To shi ne ya ce fa masaluhu misalinsa, kamar da tsawa ne, kamar misalin dutse ne, hajar dutse a musun mai santsi, alaihi turabu akwai turbaya a kansa. Fa asaba wabilun sai ruwa mamako ya same shi, matarun shadidun ruwan sama mai tsanani, fatarakahu sai bari saldan ba komai kansa. Saldan amma salashi alai ba komai a kansa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To su masu aikin riya da masu alkhairi su yi gori ko su yi su cutar da mutum da zuwa alkhairin da mugun magana, sai sun je wajen Allah neman lada, Allah cewa ba don ku inda kun yi gori. Wato abin nan, wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, Allah baya shirya da mutane kafirai. Fi ta'rifu wannan kaman juwaye ne, da annal man da cewa gori, wal adha da cutarwa, wal infaqi da kuma ciyar da mutum da ana dole ba don Allah ba, min kasa'isul kufri, daga cikin ayyuka na kafirci. Ko Allah ya tsare mu, Allah ya shirye mu. Sai kuma ya ce,
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله، أموالهم والله بما تعملون بصير.
Wa masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ga waɗannan su kafin daga cikin su. Ibtiga amradatillahi, don neman yardar Allah suke yi. Ko ka zo godiya na hawa, ka bari ma ne. Aka mutum a kai ai zai murna sai dai godiya. Ko ka zo godiya a nan na zo a ta wannan ya bari ai la shukra alal wajib, wannan wajibi ne, ba sai ka gode ba. Kaga za ka ji daɗi. Ko? Wato misalin masu ciyar da dukiyar don neman yardan Allah, wa tathbitan min anfusihim, da kuma sun yi imani cikin zuciyarsu cewa Allah zai saka musu. Kamar kal jannati, kamar misalin gona ce, bustan, wata gona haka lambu, bi rabwatin, akan tudu, bi fathi ra'i rabwatin wa qul bi dhammiha rubwatin, fa kana murtafi'an mustawa, akan tudu. Asaba hawa bin sai abin nan ruwa mai yawa na samun lambun daga sama. Fa atat ukulaha dhi'fayn, da ta sake da 'ya'yan itacen da sai da inda ya kamata za ta fito sai biyu su fito domin za a samu ruwa isasshe. Kaga wannan lambu tana nan sama. Fa in lam yusibha wabilun, in ma ruwa mai yawa ma mako bai same ta ba, fa kan yayyafi kurum ya ishe ta, ya isa ta rayu da shi. Ko? Shi ne ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Ya goma ta yi ko kuma da wani littafi zan na wani karanta ayin.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Shi ɗaya daga cikin ku yana so, a yana so, ga wani abu Allah ya kawo, ya ce cikin ku nan akwai mai son haka ya faru da shi. A yawaddu ahadukum, shin ɗaya daga cikin ku yana so an takuna lahu jannatun, wata ƙatuwar gona ta kasance gare shi, gonarsa ce. Bustanun, gona kuma, min nakhilin, na dabinai, ba abin da ke cikin gonar nan daga dabinai, wa a'nabin, sai inabobi. Tajri min tahtiha al-anhar, ma kekiyar gona ce, ga dabinai ga inabobi. Sannan kuma ina ban ruwa cikin gonar da sauƙi. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙorama tana gudana ƙarƙashin lambun gonan nan. Lahu fiha min kulli thamarati, dukkan wani irin nau'in itace, ‘ya'yan itace yana nan cikin gona. Wala wuri shi kuma sai ga girma ya kama shi, ya tsufa, ya samu kamar shekara 80 a duniya. Ba wannan ma kekiyar gona, sannan kuma ga gona Allah ya sa mata albarka, ga shi nan ban ruwa cikin sauƙi a cikin gona. Wa lahu dhurriyyatun du'afa, kuma ga shi da ‘ya'ya ƙanana, wasu ‘yan shekara 7, wasu ‘yan shekara 8, wasu ke shan wasu ‘yan shekara 10 haka. Ga shi kuma ya tsufa, ga gona kuma ta yi kyau. Fa asaba hari sai kawai Allah ya banka wani wuta, sai gona ta kama wuta ko. Rihu, wani irin iska shadida mai tsananciya, fiha fihi nar, cikin iska akwai wuta. Fa ahtaraqat, sai gonar ta ƙone. Akwai son haka? Bayan ya tsufa, ya ce na. Bayan mutum ya tsufa, ga shi ga yara ƙanana, ba su san babu ba. Abin nan kuma ga shi gonar ta yi kyau, ta albarka lokacin da yake, lokacin yana kawo gonar ta ƙone a lokacin da yake tsananin buƙatar gona. Ko ba gaskiya ba? Sai gonar ta ƙone. Haka kun ga rashin gona, a wadu ma kana ilaiha. Wato lokacin da yake buƙatar rashin gonan, wato ya fi komai tsananin buƙatar gonan, Wato a lokacin da gonar ta ƙone, ta yarsa da wa baqiya huwa auladu, sai zauna shi da 'ya'yansa ajiza, wato su ba su da komai, gajiyayyu, mutane da suna cikin kimuwa, la ila lahum, babu dabara gare su, ba wani wayo gare su. Wa hada tamthilun bi nafati muradi, wato wannan misali ne ga mutumin da yake aiki ba don Allah ba, ya sha wahala ya samu dukiya ya cire ya ba da shi ba don Allah ba, don ya ga mutane kawai su gani. Sai ya tafi lahira yana tsammanin Allah zai ba shi lada, sai Allah ya ce ba kai don ni ba na ga zuciyarka, ba kai don a ce kai mai kaza da kaza ne ma, to an faɗa shi kenan, an biya da ke a duniya. Kaga ya yi asara a duk lokacin da yake tsananin buƙatar lada. To shi ne ya ce ko shi ne ya ce mura'i wal ma'ani wal mani, wato mai da mai gori kenan, fi da aji a cikin asaran, wato abin nan ladar su kenan. Wa annu nafiha, wa kuma rashin amfanin ta a wanda ma ya kuma ila fil akhirah. Kaga wannan ya danganta shi da lahira. Sai ya ce kazalik, wato haka nan da ya kama bayyana ma duka, kamar da Allah ya bayyana abin da aka ambata ɗin nan, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka nan Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, la'allakum ayi tunani. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
To sai ya ce wa ma ya ce abin da aka karanta yanzu, wato min al-zakati yuqtasu bil zakati, ana magana akan ciyarwar da ya shafi zakka wajiba, wacce take wajiba. Wato ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, an fi ku ciyar, ai da ku yi zakka, min tsayi ba daga tsarka kan ma ta sabu irin abin da kuka aikata, kuka sana'anta min mali na dukiya. Wato ku cire dukiya ku yi zakka da ita. Wato kenan kun tare zakka, ku bayar daga abin nan dukiyar da kuka samu ta shekara, kuma ka kashi 40, ku ɗauki kashi 1 ku bayar zakka. Wani ɗari ba ma a ƙarƙashin na kuma ku ciyar daga tsarkakan abin da muka fitar muku da shi min da arzi, daga ƙasa, min da hududin na ƙwaya abinci wanda malin da ayi itatuwa, su ma ku musu zakka. Wala da yamma mulka bi kar ku yi mummuna abu ciki in kuma ku ce wannan mummuna abu ciki kuma yana idan za ku yi zakka, idan mutum zai yi aikin Allah, misali zai fi zakka, to kada sai ya zaɓi waɗanda su ne ba su da kyau a ciki, ba su da kima, sannan sai ba su zakka. Amma za ku zai bai wa Allah kawai haka. In za ku yi aikin alkhairi, ku yi da kyau. La tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Lan tanalu birra har abada, ba za ku samu ladan aiki da kuke na alkhairi ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun yi alkhairi da abin da kuke so. Kana so sannan da wannan baya. Haka nan ma wajen zakka, ka fi da zakka kada ka zaɓi tsaffin nerorin da ke ciki suka yi ta wanda ke ba za a kawo sai a haɗa banki da ce su za ka bai wa Allah. Kada ka yi haka. Zaɓi sabbi masu kyau sun ce wannan Allah ya yi ba. Ko shi ne ya ce wa lastum bi akidi a hali ku inda kar ku yi da kar ku ba da zakka da irin abin da wato ba ya da kyau. Wato wanda yake a wa lastum bi akidi a hali inda ku aka ɗauko aka ba ku sadaka. Misali zakka ba za ku karɓa ba illa an tubu fi sai kun sai ban kunya. Kenan kar ya alkhairi da irin abin da inda aka yi aka baka, to ba za ka kawo sai ban kunya, kada ce ba karɓa. Ko wala ku sani ya ku mutane, Inna Allah ghani, lalle Allah mawadaci ne, an nafaqatin kowa ko kin zakka ko mawadaci. Hamidu kuma abin godiya ne, ma'murun ala kulli hal, abin godiya ne a dukkan hali. Sai kuma ya ce
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
الشيطان يعدكم الفقر، shaitan ba zai bari ba ku yi aikin alkhairin da za ku shiga aljanna. Kullum kun tashi za ku yi ya sa ku talauci cikin zuciya. Domin makarantar ku yi zuwa a nan ga wannan shi ne na da fara da Allah ta ku ga hidiman yara ba a ragewa sai ya rage. Kafin ya zo wajen kenan. Ko ya zo kuma ya rana ba ma fi billah da tuna bai sa a jiku sai ya ba da 10,000. Shaitan ma ta ce ba to yanzu nan da ake ba a ce maka akwai ne ba da 1,000 ko a 1,000 kawai ya isa a yi ka abin nan. In ya sa hannu a jiku sake zuwa dai shaitan ƙarshe sai ba da ₦100. Ya idu kuma fara a shaitan ya idu kuma fara kullum shaitan wato ina muku barazana da talauci in kun yi aikin alkhairi. In dai wani aikin alkhairi ne sai shaitan ya zo ya sa ma tunanin kuɗin da zai kare. Amma wani aikin banza ne ba. A shaitan ya idu kuma fara shaitan yana tsoratar da ku da talauci. In ta sakatu in kuka yi sata wato su sai ku kama kuɗi ku je zakka. Wa ya'murukum bil fahsha kuma ina umarnin ku da aikin alfasha, aikin da Allah ya ce aiki ne na asha to ina so ku yi. Zina wal hudud, ku yi zina ku yi fajirci. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa hali Allah yana muku alƙawarin gafara ne in kun yi aikin da ya ce. Ko wato zai gafarta muku ne wa fadlan da kuma arziki ya watacce. Wallahu wasi'un alim, Allah mai wacin falala da kuma masani, kuma yake ya san wanda yi abin da don Allah. Sai kuma ya ce
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Shaitan Abu Hurairah, abin nan Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Hurairah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah kira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ma min yawmin yasdu fihi al-ibad, babu wata rana da bayi za su waye gari ciki illa wa malakani yanzilani, sai an samu wasu mala'iku biyu sun sauko. Wato kullum Allah ya kan turo wasu mala'iku biyu aikin su yi addu'a, aikin su yi addu'a. Ko ya kulu ko abin nan ya kulu ahaduhuma ga irin addu'ar da ɗaya yake yi, irin addu'ar da wannan yake yi ba irin da wannan yake yi ba, kowa da irin addu'ar da yake yi. Kullum in Allah ya zari ta'ala, garin Allah ta'ala ya wa sai Allah ya turo mala'iku biyu aikin su addu'a su yi har sai rana ta faɗi. Irin addu'ar da wannan yake yi ba shi ita wannan yake yi. Ga addu'ar da Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah addu'ar da yake duk mutumin da ya cire dukiyarsa ya ce mai addini, ya yi zakka ko ya yi sadaka ko ya yi alkhairi, Allah ka gaggauta mai da wasu abin da ya faɗar, Allah ka ninninka masa, Allah ka sa mai addu'ar da yake yi. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk mutumin da ya riƙe dukiyarsa ya ƙi yin zakka ya ƙi aikin alkhairi ya ƙi taimakon addini, ka gaggauta kawo musiba cikin dukiya. Saboda haka sai abu zai tafi wani wuri sai ya shi ba shi. Da wani ta salatin mamaya. Ba a ba salatin mamaya shi ba a yada. To fa ya ke bugawa na Sayyidi Muhammad, Sayyidi Muhammad. Allah ya ciki. To shi ne yau ma ya ce abin da za mu karanta yanzu kuma tambihun ala anna fil ko tambihun fadakarwa ce ala inna fil ahkam allati yunzilu Allah ala ibadi, cikin hukunce hukuncen da Allah ke saukar da shi ga bayinsa, hikima akwai hikima ciki, wa asraru akwai asirrai da rabata mujtama ummar islamiyya, domin a haɗa kan musulmi gaba ɗaya, a musulmi. Sai hukunce hukuncen da Allah ke saukarwa akwai hikima a haɗa kan musulmi gaba ɗaya. Shi ne ya ce walakin sai dai Yukassisu ma'rifata zalika li ba'd al-afrad, sanin wannan ma ba kowa ba sai wanda Allah ya keɓance shi gane. Kamar sallah unguwa, Allah ya yi haka kan musulmi unguwa. Ba sallah a asar, magriba, isha, asuba. Ko a juma'a kuma duk gari a jiha. Da idi kuma duk gari a unguwa. Shekara ta cika duk duniya ta unguwa. Kaga da Allah ya haɗa kan mutane. Ko? Amma da sai ya ce, yutil hikmata man yasha, Allah shi ke ba da hikima ga wanda yake so. Ai yutil lahu ilmu asrari ahkami, Allah yana ba da ilimin sanin asran hikimominsa allati yunziluha ala ibadi, wacce yake saukar da ita ga bayansa, liya'lamu liya'malu, na su yi aiki li sa'adati ma duna wuya a wa diniya, domin a samu arzikin duniya da lahira. To Allah yutil hikimata, Allah yana ba da hikima man yasha, ga wanda yake so. Wa man yutal hikmata, wa duk wanda Allah ya bashi hikima kuwa, utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai yawa, min masirihi ila sa'adatil abadiyya, domin ya kama hanyar samun everlasting life, wato arziki na har abada. Wa ma yadhakkaru, amma ba kowa ke tunawa ya gane haka ba, illa ulul albab, sai masu tsantsar hankula, kuma bai ce illa ulul uqul ba. Ko wato sai ce illa ulul albab, na ce al-lubbu, wato sai masu tsantsar hankula. Na'am.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
ما تقدم الكلام على أنواع الإنفاق المرغب فيها. Ai magana akan zakka, to yanzu wannan tatawwu'i ana so mutum ya alkhairi ko ba zakka ba mutum ya yin alkhairi, domin in mutum ya bayar zai samu. Idan ya riƙe shi ma Allah ya riƙe masa. Ka gwada ka gani. In kana bayarwa za ka ga samu. Don ba samu riƙe ba. Amma in ka riƙe, shi kai ma Allah ya riƙe maka. Shi ne cewa ma anfaqtum min nafaqatin, duk irin abin da kuka ciyar da shi na ciyarwa, ko menene shi, zakka ne ko kuma sadakan tatawwu'i. Aw nazartum min nadar, ko kuma ga wani alwashi sa cewa in abu kaza faru zan yi kaza na alkhairi, fa inna Allah ya'lamu, Ubangiji ya san shi. Wa yujazikum alayhi, kuma sakan ta muku akai. Amma lil zalimin min ansar, zalimai ba su da wani mai taimako in Allah ya kama su. Allah shi kare mu. Sai ce
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqat, an kuka bayyana sadakokin da kuke yi na nafilfili, wato in kun yi shi a fili. Fa ni'ma hiya, madalla da wannan, a ni'ma sha abu ita wa madalla da bayyana ta. Wa in tukhfuha, kuma in kuka ɓoye, kuka yi sadaka a ɓoye don mutane ba su gani ba, za su gani. Wa tu'tuha al-fuqara, kuka bai wa talakawa, wa huwa khairun lakum, shi fi shi ne alkhairi gare ku. Min ibda'iha, daga bayyana ta, wa ita'iha anil aghniya, ko da fahiyar daga mawadata. Wato wa amma sadaqatul fard, amma sadaka ta zakka, wannan ana magana akan sadaka wanda ba na zakka ba. Idan mutum ya yi a bayyane ko ya yi a fili, in ya yi a bayyane, alhamdulillah. In ya yi a ɓoye, ya fi ya yi a bayyane. Amma wanda ya a bayyane ma yana da lada. Sai dai ba a so mutum ya yi da niyan riya. Ko? Wa amma sadaqatul fard, amma sadaka irin ta zakka wacce ake abin nan, ake ba da ita don na zakka. To ita wannan afdalu, abin da yafi izharuha, wato a bayyana ta. Ko yuqtadi bihi, domin a yi koyi da mai yin sadaka. Domin ko sadaka kuma ko da ba na zakka ba, idan mutum zai yi a bayyane da niyyar ya karantar da mutane don a samu mai koyi da shi, da niyyar ya yi da ni ko sai a samu koyi da ni, wannan kuma babu ya ciki. Wannan kuma wani abu ne wanda Allah shi sani a zuciya. To amma zakka an so mutum ya bayyana. Domin idan akwai wani Wanda yake yana da halin yin zakka a unguwa, yana da kuɗi, in zai yi talakawa za su gare shi. Sai ba mun shi. Ko ba gaskiya ko? Shi ne ya ce abin nan, wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Ubangiji ina kankare muku miyagun ayyukan da waɗannan sadakokin da kuke yi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Ya san baɗinin abin da kuke yi, ya kuma san, ya san baɗinin ku, ya san zahirin ku. Sai ya ce,
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
To laisa alaika hudahum, shiryar da su mutane wato baya kanka ya Muhammadu, wato kai ba ka iya shiryar da mutane illa ka yi wa'azi. Laisa alaika hudahum, shiryar su ba ta kanka, ba kai za ka shirya da su ba, illa ka karanta da su, wanda Allah ya ga dama sai ya shirya da shi. Dama ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka iya shirya da wanda kake so, Allah shi ke shirya da wanda yake so. Ko a gaskiya ba, shi Allah na shi nuna hanya, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Sai kana nuna mutane hanya cewa in ka zo ga hanya ku bi za ka zuwa ga amma ka sa a bi hanyar na ka sa mutum imani da hanya sai ka alaikum. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta kwanan baya, wato da an yi cikinsa, ya tumansa tana da cikinsa na wata 6, ba sai ya rasu. Ko ya tumansa ta haife shi bayan ta shekara abin nan 6 a duniya, ita kuma ta rasu. Ya dawo wajen kakansa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya zauna, Annabi ya zauna wajen shekara 2. Annabi na da shekara 8 a duniya ya rasu. Dubi irin wannan tarbiyya da Ubangiji. Amma isa na ce Annabi zai ya ce ma wajadaka dhallan fahada wajadaka a'ilan fa aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika. To sai na wajen babansa Abu Talib. Abu Talib ya sha wahala ranar sallallahu ya kare masa abubuwa dalilin Abu Talib dawa wani taya. Abu Talib kuma shi ne maman Sayyidina Ali, shi ne mahaifinsa. Abu Talib ya zo zai mutu, Annabi ya zo gaban sa kan yayi kalmar shahada, ya ce ya babba kai kalmar la ilaha illallah. Zan tsaya maka gaban Allah na gaskiya. La ilaha illallah Muhammadu. Ce la aqulu hadha ya Muhammad, ma ga wannan kalma. Mutu ala dini abai, zan mutu akan addinin iyayena. Amma abin da kake yi gaskiya ne. Sai waɗansu maganganu, waɗansu ɗan baitoci. Kuma a zamanin jahiliya abin nan wato abin nan ba dukkanin mutum ke iya shirya waƙa ba. Sai a cewa wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dinan lawla al-malamatu aw aqalu masabbatin lawajadta li sama bi dhaka. Ce wallahi na san addinin da Muhammad ya zo da shi dukkan addinin da ke duniya gaskiya shi ne addinin gaskiya. Lam malamatu ba don zargi ba, aw aqalu masabbatin ko gudun zagi ba, ce ko sai da ya ga zai mutu ne musulunta ba. Ko kuma a ce ga ko a cikin yara ya bi addinin yara ba. Da wajen da bai samu da za ka wuce ba sai na zo na yi kalmar shahada ba, sai na zo da bai baka Muhammad na gaskiya kake. Amma da ya haƙuri zan mutu a addini iya. Annabi ya yi bakin cikin mutuwar su da kan musulunci. Sai Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka iya shirya da wanda kake so, Allah shi ke da wanda yake so. Allah ya kai da shirya. Allah shi To shi na ya ce laisa alaika hudahum, waɗannan mutanen da kake musu wa'azi su yi sadaka, su fitar zakka, su yi kaza, aka iya tilasta su su fitar zakka ko su yi aikin alkhairi ne, su shirye su fara hannunka. Ai wa ijbarun bil infaq wa ghairihi, aka iya tilasta su wa
في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Wa ma da an zakara sadaqat wannan abad bayan Allah ya ambaci sadakoki da ciyarwa, ya ce a yi fi sabilillah. Sai a waya ya ambaci su kala kala ko akwai na wajibi, akwai na nafila, amma tatawwi. Wa bayan ma yusabu min hada, kuma bayanin irin ladan da ake samu in an yi, wa ma la yusabu, da wanda in an yi ba a samun lada kamar na riya. Wa ma yusabu hada, irin abin da yake kyautata ta, wa ma yusabu hada, abin da ke fada ta. Ba duk mun ji wannan ba. Yanzu za ka rafi ma ya ce Ubangiji kuma ya ambata a nan cikin abin da za mu karanta yanzu masarifu a wato inda za a sarrafa da kan ko a kai wa kafiyar Hindu jaishi, wato kuma da ake tsare sojojin musulmi fi sabilillah don su yi yaƙi don tsare kalmar Ubangiji. Wal awsaf allati yurabba fiha alaiha jaysh islam, kuma sifar da ake tarbiyyan wato sojojin musulmi a kai. Sai ce in aka fitar da zakkan nan ko alkhairin nan su a ba mai fuqara na fakirai ne. Ko mai fuqara na fakirai ne. Wani irin fakirai? Alladina usiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su don su yi aiki don ɗaukaka kalmar Ubangiji. Ay habasu anfusahum ala jihad, wa su kame kawun su akan su jihadi. Wa yusammuna don su yi jihadi. Wa yusammuna ala safa, ana kiransu ala safa. Wa hum 400 min al-muhajirin. Wa asarahum lita'allum al-Qur'an wal khuruj ma'a saraya مثل العسكرين. Wato lokacin da annabi hijira daga Makka ya tafi Madina, wato ana hijira ana komawa Madina. Madina ta ba da cika har ta kai wasu rumfuna aka musu a cikin masallaci, na suke kwana, na suke ci, na suke sha, na suke karatun Alƙur'ani, na suke karatun hadisai, na suke komai aikin su kawai. Idan za a tafi jihadi, za a tafi yaƙi, sai su yi jihadi. In an gama su dawo zauna. Sojan 400 ne. An ce Abu Hurairah a cikin su. Wato an tashi ba da zakka irin waɗannan mutane a ba su. Shi ne ya ce wa yasaruna ahla safa, ko ahla safa, wa hum arba'atu mi'a, su 400 ne, min al-muhajir, daga cikin muhajiri, mutanen Makka ne da suka yi hijira zuwa Madina. Amma wasu su an tsare su ne da ta'allum al-Qur'an, don neman ilimin al-Qur'ani wal Qur'an don su yi kamar dai sojojin mu na yau na musulunci a ba su. Domin su waɗannan mutane la yastati'una darba fil ardi, ba su da ikon zuwa wani kasuwanci a bayan ƙasa, yin tijara don kasuwanci wani ma'ashi da neman abinci. Shugulin an fi da saboda shi sun shagala da ɗaukar kalmar Ubangiji. Ai haka ƙwararren malami ya sa hanyar karantar da addini a gabansa, ko limami ya tsare mutane salloli, baya zuwa kasuwanci, baya zuwa komi, illa duk lokacin sallah yana. Ko malamin da yake karantar da yara Alƙur'ani, ko malamin da yake karantar da mata, ko malamin da yake wa'azi, duk dai aikin malami in shi ne gina addini, wannan aikin ya hana shi yin sana'a da zai ci abinci. To in an tashi fara zakka, su ya kamata a taimaka. Domin in aka ce duk su fito kowa ya fito neman abinci, sai an zo wajen sallah rasa liman. Sai an ba na ruwa malami yana ina, sai na abinci. Ko a yawa sai nan mutum yana aikin addini, to taimakon sa ake yi, kada hidima abinci ya hana shi aikin nan da yake, domin in ya hana shi an yi asara babba. Shi ne yake abin da ya to ga irin su kuma ya sai mu jahilu, kai da ka irin waɗannan da ake ce a taimakon da suke ciki ba, sai kai tsammani mawadata ne. Yana ta abu saboda kame kai, la yas'aluna nasu, ba sa roƙon mutane komai duk talaucin suke ciki. Ilhafa ballantana kuma yana so roƙo kuma a rajin gaisuwa ne.
Ya aka yi sallah, ya hidiman jama'a. Alhaji, Allah ya saka muku da alheri, amma jin taimakon da kuke